A wata ganawa da ya yi da manema labarai, mataimakin shugaban Jami'ar Bayero Farfesa Sagir Adamu Abbas ya tabbatar da cewar zai ɗora kan ayyukan da wanda ya gada Farfesa Muhammad Yahuza Bello ya fara, gami da sanya manufofin jami'ar a kan gaba. Da ya juya kan batun abubuwan da ya shirya gudanarwa a jami'ar ta Bayero kuwa, Farfesa Sagir ya ce zai mai da hankali wajen inganta tsaro, jin daɗi da walwalar ɗalibai da kuma malamai, tare da tabbatar da cewar ana yaye ɗalibai a kan kari bayan kammala karatunsu. Ya kuma tabbatar da cewar zai yi ƙoƙari matuƙa wajen ganin jami'ar ta samar da tsarin nan na koyo da koyarwa ta hanyar kafar sadarwar yanar gizo, wato e-learning. Mataimakin shugaban jami'ar ta Bayero Farfesa Sagir ya ƙara da cewa.
Kuma in yaro ya shigo digiri zai shekara 3, to a shekara 3 ne ya fita a bashi digirin sai tafi. Ya fi alheri da mutum ya ta zama, sai dai idan mutum laifinsa ne. Ba ma so ya zama laifin jami'a ne. A haƙoƙin mutane, ma'aikata da ɗalibai, kowa a bashi misali haƙƙi, ba sai lallai kuɗi ba. In kana buƙatar ofis, ya kamata a baka ofis. In kana buƙatar tebur, a baka tebur. In kana buƙatar kayan aiki, a baka kayan aiki. Ɗalibi kuma ya zamanto wurin da suke kwance yana da kyau, suna da toilet mai kyau, akwai ruwa, akwai security. To idan muka yi providing wannan, kaga mun bai wa jami'a yanayi mai kyau wanda kowa zai so ya shigo ciki. Ya zamanto an bai wa ma'aikacin jami'a damar ya samu damar ƙaro ilimi lokacin tafiya, ƙaro ilimin sai yayi. Abu mafi muhimmanci a gudanarwa na jami'a shine a samu kyakkyawan mu'amala tsakanin wanda suke shigowa suke fita da kuma ma'aikata permanently wanda suke zaune a cikin makaranta.
Kan batun hanyoyin samun kuɗaɗen shiga a jami'ar kuwa, Farfesa Sagir Abbas ya ce.
Assasa wannan gona ta university ɗin da na gaya muku ɗazu. Idan muka samu university farm babba wacce za ta yi amfani da ita a koyar, a yi amfani da ita kuma a sayar da kayayyakin da ake samu, wannan zai samu mana da kuɗin shiga ƙwarai da gaske.
Da yake amsa tambayar 'yan jaridu kan batun komawa makaranta a yanayin da ake ciki na annobar COVID-19, Farfesa Sagir ya tabbatar da cewa jami'ar ta Bayero a shirye take da ta koma makaranta a kowane lokaci da zarar gwamnatin tarayya da ma'aikatar ilimi sun ba da umarni.
Yanzu mun san bokitai nawa muke buƙata na wanke hannu, mun san sabulu nawa muke buƙata na wanke hannu, mun san takunkumi nawa muke buƙata wanda za su yi aikin, kuma za mu gaya wa ɗalibai kowa zai zo ya zo da takunkuminsa in zai shiga class ko a zama a hostel. Mun san abun ɗaukar temperature nawa muke buƙata, duk mun yi wannan. Mun ma yi marking wuraren da za mu ajiye kayayyakin.
A ƙarshe, Farfesa Sagir Adamu Abbas ya bayyana cewar babban ƙalubalen da jami'ar za ta fuskanta shine bayar da tazara a tsakanin ɗalibai, kasancewar a yanzu haka suna da ɗalibai sama da 40,000. Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.